Shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa.
Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. يوم أسكن أفريقيا تي في أدق عندك يا فأن الدنيا. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaita muku manya-manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da suka shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin tare babban malamin wato Sheikh Abu Abdullah daga tarayyar Najeriya. Malam, na sake maka marhaba cikin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Malam, kamar yadda muka saba a cikin shirin, a farkon shirin mukan taɓo wasu batutuwa su shafi al'umman mu, wala Allah zai amfana da mu bi idnillahi ta'ala. Na malam, bismillah.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokaci yayi wanda gwamnoninmu da ƙananan hukumominmu da malaman jami'a su samu zama da kuma manyan malamai na gida a tattauna tsarin koyarwa da na boko da na aji ne.
Na'am.
Bai zai yi ba halin da muke ciki shan canja tafiya. Malam Habib,
Na'am.
shi dan adam gina shi a bisa inganci abu shi ya zama ilimi mai albarka.
Na'am.
Inda mutum aka gina shi a kan jahilci da zalunci da rashin sani ya kamata, to kasa ba za ta taba gyaruwa ba.
Na'am.
Amma kullum ba abin da muka rena kama koyarwa aji ne.
Subhanallah.
Kuma boko zero ne, boko da kansa. In ka lura wani yaro ya zai same ni ya ce, malam, mun yi ilimin kwamfuta ne, amma abin da muke Afirka nan an ci gaba fiye da shekara 50 tsakaninmu, ci gaban da kasa suke da shi, amma yanzu muke yin sa mun yi digirin sa nan.
Na'am. Subhanallah.
Irin sabagin samu ci gaba ka samu guje na ilimin kwamfuta yanzu mu tatata muke yi. Akan kallon an yi mota fiye da shekara 100 har yanzu in ba Afirka ta Kudu ba, nuna mun Afirkan da su kuma sun tsaye a kansu suna yi mota. Inji ne kawai ba, amma kuma shi an sai shi a jan an harhada. To mi amfanin boko?
Subhanallah.
Mi amfanin boko? Har yanzu in ka lura makarantun, ka je wajen da an buɗe makarantun, ka gan kujerun da suke zaune da malaman da suke koyarwa, za ka zuba da awaye, za ka zuba da bigat nazar, ka biyo hanyar kayuka, ka gan zai kai ƙarfe 10 yara suna tanga da akan hanya. Ka je ba komai, wani wurin ma sai ka zuba daga nan har zuwa Niger, ka fara har Niger, ka ga wurin da ake karatu, ka yi mamaki. To malaman da suke koyar da ana kira Ustaz ba na bakawai ba gidaje ko ya saidi da ya saidi bai san me yake yi ba. Kaga ire-iren waɗannan abubuwa a karin kallawa shan tashi a tsaye.
Na'am.
Yanzu shekara 50 kenan har yanzu profesoshi a jami'an su za su yi tunanin wacce irin manhaji, wacce irin tsari ne za a canja koyarwa tun daga nazim.
Na'am.
Boko na in za a yi shi, a yi boko na daga gaske wanda za a koyi sana'a, kamar yadda China yanzu duk yawan su za a ga duk waɗannan kayan da ake ci gaba ke ba wanda yake yin karatu zunzurutu a ce digiri na ɗaya, digiri na biyu, digiri na uku, amma daidai wannan ba zai iya ba. Shi zai saya ce yawan turancin tsiya ba zai iya wannan abu ba. Me amfanin sa? Ilimin sana'a ne. Ya zama na digiri na farko ko diploma ma an ƙyale ka zaka yi wani abun kirki. To muna buƙata dan Allah 'yan majalisa da abin da ya shafi na abin nan shugaban kasa da Masu zarta da hukunci da gwamnonin namu da malamai, kuma su yadda malaman addini suna da gudunmawa da za su bara wajen tarbiyya.
Na'am.
A zauna fito da tsarin yadda za a fara daga nazir zuwa har secondary, wacce irin tarbiyya za ma yara.
Na'am.
In ba haka za a yi ba, za a sha wahala. A zauna kawai ana karatun yanzu, karatun ma boko na wallahi mana za ka yi mamaki. Shekaran jiya wata take ɓangaren cewa gyarabawa ma wasu suke ma gyarabawa. Gyarabawa yake da kai ba ni, wallahi wasu suke biya, wasu je su yi masu. Karatun ba shi na gaban su, takarda a je aiki shi na gaban yara. Ilimin a ce da shi ilimi na da ilimi dame shi ba. A'a, ya samu takardan da zai shi samu aiki, ko ya iya ko bai iya ba. Kudin shine ilahi tubat.
Subhanallah.
Shi abin da ake ciki. Sauka muna kira da shugabannin namu da 'yan siyasa su koma su zauna da malamai su fito da hanyar tarbiyyar da za a fara daga ƙasa. Mu sami yara masu tsoron Allah, mu sami yara shugabanni, mu sami yara masu amana, mu sami yara suna da kishi akan al'ummansu, mu tarbiyyantar da su, mu san yaran da kuma suna da ilimi suke buƙatar ilimin. A daura su akan turba, wallahi zan ci nasara. Kuma za a iya yi daidai tam na farko da za a iya yi, an je an zauna shayi. Duk malamin da ko bai iya ba, don kar a kore shi, a koya masu tsarin yadda su koyarwa. Duk wanda bai zo ba shi ya cuce kansa.
Na'am.
A tsarin da za a samu ci gaba. Kuma a je a yi course daban-daban na kasan waje, course wanda zai mana amfana. Ya zama nan shekara 5, shekara 10 nan Afirka ma fito da mota Toyota lafiyayi da kasan mu muke yi, ba shi mu yi waje ba. Amma menene ke damu ne? Abinci muke so gagare mu, abinci da muke kasa malam. Ka tambayi shinkafa yanzu aka gama damunan fa. Yanzu shinkafa nan na namu na sakuwa, in ka ji kuɗin sa zaka yi kuka. To me yake faruwa ne? Komai baya muke yi ne. Yanzu duniya ba abinci ne ke gaban su yanzu ba.
Na'am.
Wala abinci ba shi ne ke gaba. Abinci talaka kana ko ina kake zaka ci abinci da nama ka koshi da kayan marmari, ba shi na gaban su ba. Da malaria man kaji nan Misra, duk talaucin da Misra suke da shi ba za a gan sauro ba, ana feshi daga ruwa yana zuba shi ga ana feshi. Mu ga mu a nan a cikin kwatami da bala'in sauron da wannan abin da ake yi. Kuma ba wani ba ne, gazara ta matasa, gazara ta masu hankali. Wani yaro ana masa tambaya lissafi yadda ka san kwamfuta, ana gama wai kau da ka, amma dan talaka ne, ba yadda za a yi da shi. Haka zai zo ya lalace ko ya haukace. Ya wace irin rayuwa ne wannan? Muna kira shugabannin namu su ji tsoron Allah. Ba zai yi ba ilimi shan koma yadda tsarinsa yake. Ilimi na zamani ne a tsara shi da za a ci moriyansa. Kuma a duk ko malamai daga nazar akwai ma yara kalmar tauhidi, bota ma Allah shi kaɗai. Qur'ani shi ake karantawa, annabi Muhammad shi ne annabi shi kaɗai, martaban sahabai, a gyara yara da tarbiyya da tsani ya kamata, da tsotse da karrama iyaye da kiyaye mutunci manya. Wannan ba yi wannan ba, wannan tafiyan ba zai yi ba, wannan ba zai tafiya ba zai yi ba. Muna roƙo Allah, Allah ya tausaya mana. Ya Allah muna roƙo ka, iyayen da suka kwance Allah ka ji kansu.
Amin. Amin.
Kuma yaran mata da aka kama su da yara da aka kama su, muna kira yan masu kidnapping nan, kun san dai abin da kuke ba zai dawama ba, lokaci ne. Duk abin da kuke yi kasan na kuke yi wallahi ba za ku dawama ba. Duk yadda za a yi dai akwai lokaci ne.
Gaskiya.
Ba yadda za a yi ku yi kuɗi ku ci ku more halin da kuke yi, ku da 'ya'yanku kuna cikin haɗari wallahi. Lokaci ɗaya ne za a murkushe ku, ku yi tuba ku fita cikin wannan harka. Inda kiwo kuke je ku je ku yi, ko yadda za a je ku je ku yi sulhu da gwamnati, amma wannan rayuwan ba zai dawama ba. Za ku daidai kuna yi, amma akwai lokacin ƙarshen ku, domin al'umma sun farka ba zai maku kyau ba. Bayan da za ku ringa yi wannan abun kuma zuba maku ido, wannan ba zai yi ba. Ina roƙo Allah, yaran da aka kakkama su da ko ina aka yi da wanda aka zalunce, yanzu mun ji kuma yau mota biyu aka kama. Ana nuna cewa suna nan, a gama nan a yi nan, a gama nan a yi nan. Kuma muna kira wanda suke da hannu, kowaye su, su ji tsoron Allah wallahi. Duk wace hanya wanda suke da hannu ake wannan abu, su ji tsoron Allah ranar tashin kiyama. Kowaye kai, ka ji tsoron Allah, fita cikin wannan harka, a taimaka kasa su zama lafiya.
Malam Habib, ba abin da yake damu Allah kamar mutum ka zubar da ginin halal. Ban da shirka ka zo ka zuba da gini. Shi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam yana cikin yarwan rayuwansa madama bai zuba da gini ba. Addinin mu ba abin da yake tashi hankali bayan shirka kamar rai da baka sa baka zuba da gininsa. Baya alaka da addinin mu. Shi da alaka da addinin mu. Wanda suka fahimci addini kuskure da jahilci suke fassara addini na zuba da gini. Amma wallahi ka gan yaƙin da aka yi Hunain na ƙarshe, in ka gan tasarrufatin da manzo Allah yayi, zaka zuba da awaye. Malam Habibu, mutanen Hunain da mutanen Ta'if da suka ji manzo Allah ya buɗe Makka, shi suka taso da kwai da kwarkwatansu da abincinsu da rakumansu da matansu da tsofaffinsu, suka sa maza gaba, suka sa mata baya. Duk wanda ya koma baya zai gida ma ba matansa, babu abinci, ba komai. Suka taho in ma mutu ko su mutu. Suka fara yaki da manzo Allah dugu-dugu da asuba, suka ci nasarar farko. Manzo Allah ya saya sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah nabiyyu la kaziba. An gudu. Shi manzo Allah, shi Abubakar da Umar da sauran sahabbai suka saya. Manzo Allah ya ce da dan babban sai kira a dawo, annan nabiyyu la kaziba. Wallahi ba Allah ya sa annunsa da an gama da su, shi man Allah ya ce da manzo Allah ya doki kasa ya wasa fuskan su. Shi ya duko kasa ya wasa fuskan su, aka samu cin nasara. Da aka ci nasara, duk duniyar dukiyan da komai da yaransu na mata musulmi sun same su. Ce wasu yan tsara suka gudu mazajensu. Shi suka dawo sun ce manzana mun musulunta, amma dawo mana da matan da kayan. Manzana ce to sai nawa na baku, amma sauran mutane sai shawara. Wallahi shi da manzana ya dawo musu da kayansu, ya bar su kai ajini, ya tafi Madina daidai da igiya rakun bashi da shi. Abin da ya kira su zuwa musulunci. Kuma wanda ya ba su ganiman farko su ne mutanen Makka da suka fito da shi a garinsa shekar 22, sun fasa masa kai sun bi shi Madina. Shi ke doka rakumi da ya kirawo dan Abu Jahal ya ce ɗauki tafi tafi da shi. An nuna masa Qur'ani yaki, an nuna masa Allah yaki, an nuna masa zumunci yaki. Nan zai ci ashara la ilaha illallah wannan Muhammad rasul. Annan Muhammad ne wannan sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Yaushe yake zuba da gini? Amma ka duba san Turai yaki na farko da yaki na biyu, yadda aka doki iyayenmu an gama aka sa masa garki, duk wanda zai bagi ma a kashe shi. Je ka nan Ghana ka gan wajen da ake fito da mutane, gishiri suke kawowa su ba sarakuna, a fito da dan adam kamar dabba a tare shi Amerika, ka ga yadda ake shake shi. Wannan kuma a zo a zargi addinin musulunci. Ni mamaki da dan boko da sha-sha-sha wanda suke kallo addini da wasu mata masu lilibi ana neman haƙƙin dan adam. Na rasa yadda wani irin tunani ba sa karanta tarihi. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wasallam. Allah saka alkhairi mal, Allah ya datar da mu.
Na'am malam.
Masu kallon mu, shirin zuwa muku kai tsaye ne, za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Ba za mu fara amsa tambayoyin da suka zo mata WhatsApp. Yake ce don Allah malam, ina so a fahimtar da maza akan aya da take magana akan ƙarin aure domin ba su fahimci ayan daidai ba.
To.
Suna fakewa da ita, suna musguna wa matansu. Don yanzu sai ka ga mutum bai fi wata 2 da yin aure ba, amma yana kula waɗansu matan a wajen. An yi magana ya ce ai huɗu ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi daman ya aura, sannan baya kulawa da, sai ya daina kulawa da matan shi ta gida. Sannan kuma idan ya dawo sai ya tsaya a waje ya gama waya da 'yan mata sannan zai dawo gida. Don Allah malam ku taimaka a taimakawa rayuwar aure, wallahi abin ya zo ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me take so ta ce?
Kaji mutum ya aure, mutum mutane magana nasiha kan misali ƙarin aure. Saboda ya ce misali ya ƙara aure bai fi wata 2 ba, sai yanzu kuma gashi ya je ya fara tawasuli da wasu 'yan matan.
Ita rayanta me take so ta ce?
Shine at least mutum ya san abin da ya dace, ya yi aure to ya natsu a gidan shi. Kuma ya dinga kula da ta farkon kai dinga wulaƙanta ta.
Baki aka kalla mace da suna da nusuwa ba wanda zai more kamar yayin mu mata gida.
Na'am. Na'am.
Abu da mace zai cire zuciyarsa hasada. Hasada. Kishi ya bari wajen da mahal kishi ke koma hasada.
Na'am.
Da akwai kishi ne da hankali. Kage duk maganganun ta fada ba wani laifi a ciki. Ba wani laifi a ciki. Duk aure mace aure mata huɗu ma a lokaci ɗaya. Shi dai ka faɗa yaya za su tsara yadda za ku rayu. Shi na abin da za a yi. Domin Allah da ya ce a wurin Wala Allah ya fi ku adalci. Kuma Allah shi ke faɗa. Malam, hajjatul wada saura wata 3 manzan zai bar duniya.
Na'am.
Ina daga cikin hutubobi da banza Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Yace khairukum khairukum fil ahli. Daga cikin hutubobin da aka yi ya ce fiyayye a cikin ku shine fiyayye wanda yake da ya iya zaman lafiya da iyalinsa.
Istawsu bin nisa'i khairan. Na'am.
Ya ce to ana khairukum, ni ne fiyayye a cikin ku, ba wanda yake zama kyautata ma iyali kamar ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya ce matan na amana ku daura ku, amana ku ɗauka, ku cika amana. Kuma Qur'an ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida.
Fawahida.
Kagin gargaji ne, in kuna so ba za ku adalci ba to kuma ƙwaya ɗaya. Ta yanzu mala akram kallam sha gan mutum da matansa ƙwaya ɗaya amma ba zaman lafiya kasa Hausa.
Subhanallah.
Kwanaki wata ta bugo waya, na fata ka gane.
Na'am.
Babansu irin yan bokun ne, matansa ɗaya, suka haihuwa yara da yawa har girma ya zo masu.
Na'am.
Babansu yana zaune ba abin da yake yi, kuma sun yi girma suna aiki. Tana zaune da uwan tana tar fansho, fansho da yake karɓa fansho ba samu.
Na'am.
Shi ne yaran suke siyo kayan miya suna ba babansu. Showansu ta ce in sun kawo abincin kayan miyan sun ba ubansu ya tsine masu. Ubansu yana zaune yana fama da hawan gini ba, kuma ba shi da iyali. Ba shi da iyali, matarsa ƙwaya ɗaya ne, amma ba kare lafiya da ita ba. Saboda abin da yake cikin kundinta ta mallaki mijin. In ka tambayi mai mallaka nan, kawai abin da take so ta yi gidan daidai ba daidai ba ita ce.
Shi zai.
Wannan abu ne shine a zuciyanta, ta sa miji yi ko ta bari ko ya bari. Wannan shine mallaka. To yanzu a ce ya aure ko wata ɗaya ko wata biyu ne, da Allah ya bashi lafiya yana sai aure, abin da za ku bukaci a gunsa ya mutunta ku, ya ba ku hakkinsa.
Man ta ce ana musguna musu.
Wace hanya?
Ba ta yi bayani ba.
A wace ai abin da ta fara cewa ya saya waje na waya, kaga wannan kishi ne.
Da kuma ta ce ana musguna
A zina yake, zina saurara zina yake yana waje kamar me?
a ta ce ana musguna musu. Ba a kulawa da su da sauransu.
A wannan kuma ba zai yi ba, ko shi mawukaci ne, ai ba zai wannan ba. Mu akan mai ta fada ta fasa, wai muna bin ta ta fada. Ni abin da nake fada, mazaje da suke kuma tara matan ba tare da wani buƙata ba, ba sai iya biya masu bukatansu, su tara su a ce yana da mata huɗu, wala asara ce. Ita mace in tana son ka ƙwaya dai mai sheka tara su ma wanda ba za ka iya biya masu buƙata ba, ba za ka faranta masu ba, asara ce zai sami ka ranar tashin kiyama. Daga nan in ka yi rashin adalci, shi buƙata ya taso cewa yadda Allah ya san mu, kai mutum ne ba za ka iya ba, za ka yi adalci, za ka yi aure mace huɗu daidai da ƙarfin ka ne, bas. Amma ka tara su, ka ringa cutan su, ka ringa yin munafiya a cikin su, wala Allah zai tambayan ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum da ya tashi kiyama in dai karkato ne zuwa iyalinsa, Allah zai karkato kan mata, sai Allah ya tashi a karkace. Saboda muna gaya masa abin da muke faɗa, iyaye mu sa kankara a zuciya su ringa taimaka zamantakewa na aure. Malam, ina daga cikin abin da nan gaba muke so mu yi bayani, duk lalace tarbiyyar na ina waje zamantakewa aure na karo kallon. Wata mace ta zo ta ce mijin daga nan an bata da ya'ya guda 9, mutum na nan Lagos yana ta ce ayaba. Shekara 10 ina nan baya tura kuɗi, baya ya samu mota ta ya aura, ya bata nan, kuma ƴaƴan ya bar mata.
Subhanallah.
Ita an bata jemagi, ba aure jemagu, ba aure, ba iyali, kuma ba abin da ta ci. Wani irin al'umma ne wannan?
La ilaha.
Kuma an kai ta wajen hukuma za a gyagwalgwale magana daga baya ya ce ringa ba da 5,000. Ya'ya 9, 5,000 me zai yi ma mace? Ko ice za a iya saya? Kuma ba za a bayar ba. To kaga irin waɗannan cutan zamantakewa aure muke mala. Allah ya shirye mu dai. Abin da zan ga yarwata, ta yi hankuri, ta yi hankuri. Kar ku bari masu waje matan waje su gyawa hankalinsa. Yayin da kuke masa ba daidai ba, to masu waje za su gyawa hankali. Kuma kayan ku ne, ku ringa gyawa shi, ku nuna masa soyayya don a yi balance da mutanen wajen abin da suke yi.
Na'am.
Shi zai maku daidai.
Na'am.
Kuma shi kuma ji tsoron Allah idan na cutansu. Allah ya samu dace.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka zuwa Africa TV 3.
Yau barka da malam, ina yi ku.
Lahiya lau, wane ne akan layi?
Yake wa malam, da farko ina gaida malam, ina masa sannu da zuwa. Ubangiji Allah kuma mai da shi gida lafiya. Ni lokacin na ɗan kwanaki na so in kira wallahi.
Amin ya Allah, wane ne? Na'am.
Lokacin na shi addu'a ne, Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya.
Amin.
Amin.
Kuma wannan fitintunu da suke faruwa, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen sa.
Amin.
Musamman wannan babban fitina da ta fi kowanne fitina girma, wanda ba kowane musulmi ya yi ya gane wannan fitina na wato cin mutunci ga manzon Allah ya fi duk wani fitina da muke tsammani.
Amin. Sallallahu alaihi
Wallahi ya fi fitina na duk jini, wallahi ya fi fitina wanda muke fama da shi yanzu haka. Mutuncin manzon Allah ba wasa bane.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Ubangiji Allah ya shirye wannan malami da ya zo da wani sabon da'awa, kuma Allah ya kare mutanen Kano.
Na'am.
Idan mutanen Maiduguri mun ga aya, to mutanen Kano muna addu'a Allah ya kare wannan malami da ke wannan da'awa na mutuncin manzon Allah.
Amin.
Allah ya shirye shi in ya shirya ne, in ba shirya bane, Ubangiji Allah ya san da zai yi da shi.
Amin.
Ubangiji amma Allah ya isa mu kan musulmai muna Allah ya isa da mutuncin annabin mu da ake tabawa.
Gaskiya.
Sallallahu.
Wallahi ran da na ji kalmar kalamin wannan ban Allah na kasa bacci, wallahi na kasa.
La hawla wala.
Wannan abu gaskiya mu dai muna ce Allah shi ne shi in ya shirya ne, in kuma mai shirya bane, Ubangiji Allah sai yadda zai mana da shi.
Amin.
Shine bayani na. Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya a wannan kasa ba mu da wannan musibu Allah ya kai mana ƙarshe. Kuma yana kira dukkan sauran musulmai koma ga Allah, wallahi gyara mu'amalar da Ubangiji, mu gyara kuma mu'amalar da junan mu musulmi duka. Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya, ya sa mu cika da imani.
Amin. Amin. Subhanallah.
Allah ya baka lada.
Gaida malam fa.
Aiwa ya sunansa,
Mun gode ma Allah saka alkhairi. Ya
Ina gaida malam.
ba.
suna malam?
Allah ya baka lada, Allah ya baka lada, Allah ya hada mu da kai a cikin tare da manzo Allah. Amma nan bala'in da ake ciki kenan. Ka ga wanda yake da ilimi amma za ka yi mamaki da wasu wanda suka karanta boko da jahili gama da MTT. Wallahi mana zai baka mamaki. Ka san an ce wannan yaron jahilin ina fito da wani sabon ilimi malamai suka ɓoye ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba dabbobi a karon kallon. A duk duniyar musulmi tun Imam Malik zuwa yanzu, wai wannan yaron zai fito da wani ilimi da an ɓoye. In ka kalli mujtama rayuwa zaka zuba da awaye. Menene ilimi? Jahilai. A karon kallon. Kazantan yaron abin da ya fada, wallahi ko Abu Jahal bai taba fada ma manzo Allah irin wannan ba.
La ilaha.
Yadda suke tare da manzo Allah sun san ba sa son sa, amma abu biyu ba sa tuhuman sa: amana, sun yarda sun sallama,
Eh. Allah sai. Sallallahu alaihi wasallam.
da kuma ce manzo Allah ya taba giya. Ba wani kafin da ya taba cewa manzo Allah yana shan giya. Abu Jabbar ya ce karatun kuma an ɗauko littafi an bashi, ba zai nuna mana wurin ba. Bi gadin nazar, shin wani lokacin an hana giya ma? Wannan lokacin da ke fara an hana giya ne? Yaushe aka hana shan giya? Barantanan daura aure na Hadija lokacin ba nubuwa ba ne, ba kalafa ma kowa komai ba. Amma saboda kin Allah da manzansa, shin akwai lafazin giya da kafara? Lokacin ba nubuwa ba, ma yi nubuwa ba, a ce a bari ko a yi babu. Allah ba zai kama kowa ba. Amma tan da sai manzan Allah ko lokacin jahiliya ba kafin da ya ce manzan Allah ya sha giya.
Abadan.
Amma yaron ya ce in ka ce da shi nuna shi dai idan ko mun ga ija gwalgwale.
Subhanallah.
To amma abin da ya sa nifaka shi ga mutum jinjiri na sallah bai san me yake yi ba. A in kana shi an cinsa da iskancinka ba wannan zaka yi ba. Ka maimaita wannan kalmomin, ka ce wani littafi ne ka kwaso kake so saka saka manzan lafazin da kake faɗa, ko wanda ya faɗa na bai faɗa wannan lafazin ba da Hausa, ba san da wannan lafazin ba, baya ciki. Yaro saboda Allah ya ce wa man khafa maqama rabbi wa naha nafsa nafs, ya tara liguna da nadi, ya tara kimana kan barbare a duk duniyar nan, ko zai shiga wuta ya fi sa girmama shi shiga wuta a kan ba ma shi. Ba gan yayi wani abu kaman abin nan kato abu yana zauna kai ana fifita shi, in ba na gira ba hauka ya tara mutane yadda sarakuna suke yi, shi mai yana da dogarai ana fifita shi, yana nuna shi ne wannan. Ko ka ce shiga wuta ya dai shiga wuta kan wannan son duniya yi wannan halakan, amma baya kalla abin da ke fara.
La ilaha.
Yaushe zaka sarkake manza? Ka san waye manza Allah zaka sarkake? Ka san waye manza zaka sarkake? Ka san waye manza Allah? Kuma wace aji su kake kawowa? Ka darzancin giya ka ce wa an shi yanki tantir, ka gan Kalman da aka ce an samu an shan giya wurin, kawo shi ka nuna. Kuma lokacin ba yi nubuwa ba. Ka faɗa abin da akwai hankali. Lokacin ba a ke manzana ba. Saboda haka ko ma me aka yi ba dai ba tura nubuwa a ce a yi a bari ba. Me daji ka ɗauko mana magana. Kwata-kwata ba tura jini ba. Don me zaka ɗauko magana da ba nubuwa ma kamar da shi laifi? Barantana kisan kalmomin da ka amfani da su babu su. Zaka je ka gaya wa Allah. Saboda dabba ina sai faɗe ji daji. Itara jama'a ya shiga da wani mota ana ta tura shi na kambama. In ba na gira ba, ba doka. Bayan da ya kamata wannan yaro ya kamata a ƙyale shi ma zuwa yanzu.
Ina
Amma ina raba karabin Musa. Allah ba zai bari ba. Wannan kukan da bayan Allah suke yi zai danna kodansa a rayuwa ce.
insha Allah.
Na'am.
Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV 3.
Ya barka malam.
Wane ne akan layi?
Malam, kana magana da Muhammad Bello daga Mina.
Malam Muhammad, me tambayanka?
Malam, tambaya na dangance da wata aya ne malam cikin suratul Baqara.
Na'am.
Wanda Allah ke cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna fil huda min ba'di ma bayyana lin nas. To malam, a zuwa ƙarshe ta wannan aya malam, a waye ta hawa ni a kansa, a wani malamai ne kadai ko kuma da har wanda bai ansa kanshi malami ba ne? Domin ma abin da yake faruwa na wannan ibtila'i da muke ciki na wannan kidnapping ɗin nan, kamar yadda shi a Sheikh Dr.
Na'am.
Ahmad Gumi yake shiga ciki yana neman sulhu dai tattauna ana masa wa'azi.
Na'am.
To amma malam kuma arewa sai abin ya komo kuma zaka ta jin musulmai suna wasu maganganu mara abu na su ma din haƙƙin da ya rataya a kan shi na karantar da waɗannan mutane su da suke maganganun na malam ya hau kansu ko kuma a shi kaɗai ne a matsayin su malam da irin su malam su Sheikh Abdulwahab ya tabbata kan to shi ne malam nake sa dan kara ba mu bayani haka kowa ya san in yana da haƙƙi a cikin wannan lamari na tabarbakin wannan tsaro.
Na'am. To za ka ji bayani insha Allah ta'ala. Na'am. Malam, daga cikin tambayar suka ce assalamu alaikum malam, ina muku fatan alkhairi. Na so malam ya yi mana ƙarin bayani akan hadisin da ya nuna cewa mazinaci ba zai auri wacce ba mazinaciya ba.
Ya shayin tuba. Shi na abin da ka'ida. Mace tana zina,
Ta magana azzani la yankihu illa zanatan aw mushrika.
mace tana zina, kai baka zina ka aure ta, ko namiji zinansa ya bayyana ba tuhuma ba. Ka ji ka aure ta, an yi ba yadda ba. Amma ya tuba ku aure juna. Ba ci karayi ba ne.
Na'am.
Mace an je sabon ga ta kama gida. Zina take yi.
Na'am.
Kai kuma dan halal ne ba ka zina ba. Ba ce ku hada wannan auren ba. Amma ko shekara 1000 yayi ta zo ta yi tuba. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannati tajri min tahtiha.
Sai a teku wa yadkhulukum janna.
In ta yi tuba shikenan. Amma kai mutum Allah bai gyarbe ka zina ba, matanka tana sabon gari. A shari'a ya hana wannan. Shine ayan ke nufi. Kara yi zina. Wannan shine ra'ayin kaula malikiya.
Na'am.
Saboda ita mazinaciya musulma ce, laifi ta yi. Kiyasin kan cewa mushirka ana ga mishi mushrikai suke wannan. Amma ita musulma ce. Kuma Allah ce a cikin Qur'ani inna la la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Masha na'am.
Mazinaci na cikin liman yasha. Na'am.
Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka zuwa Africa TV 3.
Ina yin kuma
Lahiya lau, wane ne akan layi?
Sunana Mustapha Dodo daga jihar Birnin Kebbi.
Daga jiha ne? Daga jiha?
Jihar Birnin Kebbi, Kebbi State.
Na'am. Malam Mustafa, me tambayan ka?
Mustapha Muhammad Dodo alaikum.
To layin Malam Mustafa yake.
Na'am.
Masu kallo, idan mutum ya kira ya rage sautin talabijin din shi ya dinga jin mu ta waya zai fi jin insha Allah. Malam ce assalamu alaikum malam, ina tambaya ne, shin ya halatta namiji ya kawo ɗan da ya haifa ba tare da aure ba a cikin gidansa, ya kawo matarsa ta dinga ta riƙe shi? Allah ya mai da malam ya lafiya.
Addini mace za a haifi mutum ba shi da uba ba. Ba wani addini ya kawo wannan. A ce yaro ya zama jemage babu. Za a ji sai ya tabbata. Mutum ya yi zina, illan zinan shi na sayar masa haddi.
Amma a ce dan a yar la babu.
Na'am.
Shi san mace ta yi zina ta yi ciki, shara bai so a yadda yaron ba, shan yi li'ani. A yi li'ani don a san makoma wanda yaron.
Na'am.
Aka yi li'ani, uba ya tsine kansa cewa ba dansa ba ne, uwa ma ya tsine cewa dan na uban ne. To a bar ma uban, a bar ma uwan, kuma ba wanda ya isa ya ce ban dan zina. Duk wanda ya ce dan zina, a sayar masa haji. Macin da take da aure kenan.
Na'am.
Amma mutum da ya yi zina da mace wanda ba ta da aure, ko bazaura ko yarinya, aka haihu, wannan yaron ba za a yar ba.
Na'am.
Ba za a yi da yaron ba. A ce a mayar ma uwan, uban a hana shi. Ita uwan mai ta yi? Mana Umar, ka fahimci wannan yaran.
Mm.
Mace ce da namiji ba shi da, ita bata da aure, mijin kuma, namijin kuma ba shi da aure, sai suka yi zina suka haifi yaro. Shaka ce to shi kenan, saboda uban kara jinjina masa dan, a jinjina man uwan. In dai laifi ne uban ya yi na zina, uwan ita mai ta yi?
Laifi.
Ai sun yanko a wajen zina. Don me za a ɗauki ma'ana a ce da uwan kenan ta ci gaba da yi, tunda an kyankyasa yaya ita za a bawa? To shirin ba haka yake ba. In dai itirafi cewa shi ya yi zina da bin nan aka tabbatar, a sayar masa hajji, a doki dan a bashi kula da shi. Wannan shine rajin kauri a daga cikin sabanin malamai.
Ita macen matarsa ne take gida, shi kuma ya je ya haihu da wata a wani waje.
Ba wanda muke magana ba.
Eh, to wannan tambayan ta
Eh, tambaya na so yanzu, in dai an tabbatar da dan nasa ne, da ya kawo shi gida mai, da ya kawo shi gida mai, ai shi muke magana.
Mm. Na? Eh, tambayan da take gida kenan.
Eh, to ai shi inda ya tabbatar cewa wannan yaron dansa ne, an kawo shi gida, laifi ne a kansa ake zaune?
Eh. A'a, tana tambayar hukuncin ne, ba komai.
Me hukunci? Hukuncin me?
A'a, ta ce ba komai.
Me komai a wurin laifi? Allah ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra.
Ba tambaya yake.
Tambaya ni shi ke magana cewa a tabbatar da dan nawa ya tuku.
Ya tabbatar tun da ya ɗauko shekara gida, ya tabbatar shi.
To shikenan, ya ce nasa kenan.
Mm.
To me laifi? Shi ne yaron tafiyan yaro kazanta ne? Dan adam ne fa, mutum ne fa.
Mm.
Allah bai zo in yayi karatu ko har mai mishi sallah. Laifi na kan iyayen ne. Laifin ina kan iyaye, ba akan sake ba.
Na'am.
Allah ba zalimi ba ne.
Haka.
Na fata ka gane.
Na'am.
Yaro da iyayen suka yi zina ya fito kuma kuna kyamansa.
Subhanallah.
Ai shi Allah ba ruwansa.
Mm.
Mutum na tsaye iya aji ne ko kaban shi ga mutane sallah kuma yi abun kirki, a janna zai shiga dan zina.
Wai.
Domin ana ce wal asr innal insana lafi husr.
Mm.
Duk dan adam yana cikin tabewa da asara, illal ladzina amanu wa amilus salihati.
Wa amilu salih.
Wannan shine kambi duk dan adam. Dan zina yana ciki, ba shi kansa ba.
Mm.
Na'am.
Na'am, saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni ku yayi?
Lafiya lau, wace ce akan layi?
Sunana Mr. Malami Bunu daga Sokoto.
To me tambayan ki?
Ba tambaya nake ba, don Allah ina buƙatar malam ya taya ni da addu'a.
Na'am.
Ina neman haihuwa ne, Ubangiji Allah ya bani ɗiya na gari masu alkhairi ga rayuwata irin malam mahaddata Alƙur'ani.
Ayyo.
Amin ya Allah.
Bayan Allah, ki addu'a da dare, ki ringa addu'a ce Allah ya zabo maki mafi alheri. Ya'yan Allah ya baki, ki ringa yi.
Wallahi malam, ina nan ina yi ina da in dai alkhairi ce ga rayuwata Allah ya bani. Wasu suna ban shawara in je a yi nan da shi, to ni dai ban ƙarfafa yin shi ba.
Amin, amin.
Shi yasa na ce bari in kira yanzu, dan Allah malam ka taya ni da addu'a.
Malama, billahi lazim na san ki ya hankurin baki bishara, ki yawan shan Zamzam da addu'a.
Iyaye suna nan suna yi wallahi.
Manzo Allah ya ce amma alma'u Zamzam liman shurib.
Mm.
Na san mace da ta yi shekara 30 bara ta haihu. Duk gwaje-gwaje an yi.
Allahu akbar.
Shekara 30 bara ta haihu.
Allahu akbar.
Ok, in kama shan ruwan Zamzam ko malam?
Saboda haka ki kwanta da hankali, ki samu Zamzam, zaki ce ki ce ya Allah a bani zuriya masu albarka, irin kalmomin da ke faɗar masu tsada. Kuma kar ki damu, Allah ya baki akwai abin da ya sara, in bai baki akwai abin da ya sara,
To ya
Na'am.
muna fata i baki.
Mm.
To na gode malam, insha Allah zan kusaye su kuma zan dinga addu'a in alkhairi ne ga rayuwata Allah ya ba.
Yauwa.
Amin.
In kuma ba alkhairi ba ne Allah ya musanya min da abin da ya
Amin, amin. Duk wanda yake
Amin.
zama alkhairi.
so karan ki, ki rabu da shi. Duk wanda yake so karan ki, abun ba annun ki yake ba, ki rabu da su.
Na'am. To malam, Allah saka alkhairi.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mishe ka gida lafiya.
Amin, amin ya Allah.
Na malam ce, salamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, ina da ciki, to kuma ina yawan ganin wani farin ruwa wani lokaci ma har ina cikin sallah. To malam, ya zan yi?
Wannan baya kare alwala, baya komai.
Na'am.
Ta ci gaba da sallanta.
Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ya sauƙi
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV 3.
An wuni lafiya.
Lahiya lau, wace ce akan layi?
Zainab ce.
Malama Zainab, me tambayan ki? Zainab. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da ƙoƙari.
Barka zuwa Africa TV.
Ana da salam.
Na malam, rage sautin talabijin ɗin ka dinga jin mu ta waya.
Tambaye waɗannan tambayan da su annunka.
Malam, rage sautin TV ka dinga jin mu ta waya.
Na rage ai.
Tayyib, me tambayan ka?
Yau malam, akwai wani kanya da yake bin mara Abdul Jabbaru.
Na'am.
Sai mahaifi ta ce bari, sai ki bari.
Na'am.
Sai cewa in dai ɗalibansa ba shi ba ita ba shi.
Na'am.
Sai nake cewa to yanzu in ki ta tsina masa da ta in ke nan yi ɗalibansa.
Na'am.
A ɓoye. In ɗalibansa ta ce ta tsina masa, ta tsina masa in ɗalibansa.
Na'am.
Kuma in ɗalibansa ɓoye kuma ta sani ba fa.
Tayyib, za ka ji bayani insha Allah. Na'am. Malam, tambayar Malam Muhammad Bello daga Mina. Yake magana ayan da Allah yake ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Zuwa ƙarshen aya yake ce irin ƙoƙarin da Dr. Ahmad Gumi yake na zuwa na bayyana ma mutane suke cikin daji, musamman 'yan fashi, yake bayyana musu addinin Allah, waɗansu kuma suna tsokaci akan waɗannan abubuwan, suna ganin cewa suna waɗansu maganganu da ba su dace ba. Shin malam, wannan nauyin naku ne malamai irin su dakta da sauransu, ko kuma nauyi ne na al'umma baki ɗaya, duk wani musulmi nauyi ne akan shi je bayyana wa mutane addinin Allah sun?
Nauyi ne na kan al'umma baki ɗaya. Shi yasa na ce abu yana da alaka guda biyu ne. Farko dai ga abin da mutane kawai suke yi, sun doki makami wanda kuma tsaro ya shiga ciki.
Na'am.
To dole shan daidaita da hukuma.
Na'am.
Hukumar ta fahimci cewa banda Dr. Ahmad da su
Dr.
yan wa suke su malam Dr.
Suleiman.
Suleiman da su malam Shehu Buba da sauransu, a zama da 'yan jami'an tsaro.
Na'am.
Duk inda aka je aka dawo da shi, mutane sun zama mutanen kirki, za a zama lafiya.
Na'am.
To amma jami'an sa suna da wani ilimin da ban da shi.
Na'am.
Amma duk da haka, kasancewa je a ilmantar da su shi ya fi komai.
Na'am.
Kuma a gano ko ina suke, a yi sulhu da su.
Na'am.
Ya fi da ake lallaba cikin duhu ba san ko su suke yi ba. In wadda da suke wannan, Allah ya narin so ba zan kafara ba, ba za su gina waɗannan abu don a rushe Najeriya ba.
Na'am.
Shi suna yi abun ne don a tabbatar da zaman lafiya.
Na'am.
Kuma da haƙƙin kowane malami yi wannan. Amma jami'an tsaro kuma suna da wani ilimi da bam da shi, to su waye mana kai don aiki masu kaɗai ba ne.
Na'am.
Saboda zaman lafiya shan hada kai.
Na'am.
To amma wasu abubuwan ban sai su ba, amma mu zahiri muke dubawa.
Na'am.
Kuma al'umma su daina siyasa ciki, a fito da siyasa ciki, a duba laza abu. Yanzu an je an ɗauko waɗannan mutanen an kawo su, kariya suke yi ko suke da an karɓi makaminsu, an gane ko ina suke, su yi sulhu ko su karɓi ko su karɓa dai, an san su waye, wanda da ko kana ci abinci da shi baka san shi ba. A wani ci gaba ka samu.
Sahih.
Allah ya samu dace.
Amin malam. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Barka zuwa Africa TV 3.
Masu kallo, idan mutum ya kira ya dinga nisa da akwatin talabijin shi ko ya rage sautin ya dinga jin mu ta waya. Malam ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, barka da warhaka. Tambaya ta ita ce me hukuncin wannan sakin malam? Ta ce mata ce ta yi ma mijinta laifi, sai mahaifiyarsa da ƙaninsa suka dage sai ya sake ta. Ya ce ba zai iya sakinta ba, suka dage dole sai ya sake ta. Da suka takura mishi sai ya ce ma ƙanin ya rubuta sakin, sai ƙani ya ɗauko takarda sai ya rubuta mata saki biyu. Dama ya taɓa sakinta saki ɗaya, to ya cika kenan. So sai aka kawo mishi aka ce gani, da ya gani sai ce da ya ga saki biyu sai ce me yasa ba a rubuta mata saki ɗaya ba? Aka ce suka ce su ba su son zama da ita, sun gaji da zama da ita, ba su sake zama da ita ba. Suka ba shi takardan ya je ya kai mata, alhalin kuma takura mishi aka yi. Malam, wai ya hukuncin wannan saki?
Shi kare sokanci da ya ba su dama sun saki ɗayan, ta soki ɗayan, yadda wannan ɗayan bai yarda da shi ba. Ya bi su ɗayan da suka umarce shi, amma ɗayan kar yarda da shi. Inda biyayya masu wanda bai kamata yi masu wannan biyayya ba, ɗayan da bai kamata ba, don bin a yi saki biyu nan shi masa ba suna ne, sabon Allah ne. Sauraka inda har zuciyansa bai yarda da wannan sakin ba, matarsa ne yanzu ya dawo da ita, kuma ya daina sauraron yan wa a cikin sha'anin iyalinsa. Saki hannunsa yake, saki ba da dama ba a yi.
A malam, karɓan takardan gani da ya yi, ya karɓi takardan ya je kai mata, ba bai ƙararin ya tabbatar da biyun ba kenan?
A zai yi jahilci ne, tun da ya faɗa zuciyarsa shi bai yarda da ɗayan ba.
A ce musu yayi me yasa ba su sake ta saki ɗaya ba?
E to yi wannan kalman da ya faɗa bai yarda ba kenan.
Sai suka ce a su sun gaji zama da ita.
To ai ba su ne suke saki ba, ba hannunsu yake ba.
To amma ya ba su dama sun saka mata.
A ya ba su dama na hauka, amma tun da bai yarda da ɗayan bai saya kuma bai yarda da shi ba.
Amma ta saku?
In dai ya yarda da ɗayan ya tabbata ya yardansa ne, ko shi ya rubuta ko wa ya rubuta ko ma me ya rubuta, zai sa mawakaci ne ya rubuta. In ya yarda cewa shi nasa ne ya yi, amma in karin da ya yi ɗayan, in dai wannan shi ne niyansa, to kira ya sake ba su.
To malam, ɗayan bai canja ba niyya, ya je ya tabbatar da shi. A ɗaukan takarda mai saki biyu.
Fahimce ne aka ronka Allah.
Na'am.
Akwai wanda mutane ba san me suke ba lokacin da ya inkarin nan, har zuciyarsa baya son abu, amma ba shi da ilimin da ya saya ko tsoro ya samu ya kai masa, amma a zuciyarsa shi bai yarda da wannan sakin ba.
Har ɗayan ma malam baya so.
A tun da ya tabbata to inda wannan har yanzu marhaba marhaba, in nemo in ka cewa shi wannan bai yarda da shi a zuciyarsa ba.
Gaba ɗaya shi ya ce ka a sake ta ne.
In ya tabbatar da zuciyarsa magana ta kare, amma bai tabbatar bai yana da dama ya koma wannan abu. Wannan shine abin da yake, saboda shi rubutu a hannunsa yake, kuma wannan baya daga cikin takurawa wannan shari'a cewa an takura maka bai yi ba, baya cikin wannan takura shan da kuma kami a kunka in za ka kashe kuku asuba da gini. Amma don iyaye suka su ce da suka ba haka yake ba. Saka ka ga yadda mafi yawa akan kallon, amma za mu sha wahala. Shi ka gan kan da kanne mata, in ka aure mace su ce matan ka ta sai ka, amma su ma 'ya'yansu suna so 'ya'yansu ji daɗi a wani wurin gidan. Ni ban taɓa ganin ta na kuɗi irin wannan rayuwan ba. Ai da ba irin wannan rayuwan. In dai har gaba Allah bai yarda da saki a zuciyarsa ba, to bai yi saki ba.
Na'am.
Amma ya yarda har ya ɗauka miƙawa, to ya shiga uku. Mu ci gaba.
To Allah saka alkhairi. Malam wani
Kaji wani magana. Haka nan na ka zo mu a karon kallon.
malam Na'am.
Mace ce ta haihu, farkon haihuwa. Yaron kuma yana so matansa, yana da mata hidima, irin naman da ake so ma ake gasawa. Ashe uwan ta fumfu. Ya kirawo yaron. Matan farkon haihuwanta kenan, tana ban daki tana ma yaron wanka.
Eh.
Shi uwan ta ce da yaron in bai sake ta ba zai tsine mata.
Inna lillahi wa inna
Yarinya ta fito bayan daki da dan jinjiri.
eh.
Shi da mijinta an sake ki saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haihuwa ta yi bai wallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bata san kome a uwan tana daki ta yi wannan ta sara wannan bombu da safe.
Inna lillahi wa inna
Yaro yana jiki na rawa, yaro ya ce ba zai ba uwanta. Shi daga baya soyayya ya kama yari matan kuma Allah ya bata nutsuwa ta koma gida. Shi ya zo gida ne yana wani turanci da Hausa da jagwalgwale. Uwan ne ya sa ta, uwan ne ya sa shi. Shi bai san da wannan zancen ba. Uwan tana nan. Dan Allah kai ka haifi yarinya haka, Zaka yadda tana cikin jinin biki a ci a sake ta?
kash.
Mata, me za ku je ku gaya wa Allah? Wannan zuciyar inda kika fi yarinya, inda ba matan tana da hawan gini ba shi ta mutu ba.
La ilaha illallah.
Tana cikin jini farkon haihuwa, ka ci a sake ta kuma saki ba ɗaya ba, ba biyu ba. Yanzu yaro yana nan ina sai malam zan saba wa na ce ka saba ba wanda ya sata. Ashe a samu amma da ta saki ɗaya, a'a amma da ita ta mutu da bakin ciki menene? Ai akan kala muna da aiki.
Allah ya saka alkhairi. Malam dan uwa yake ce akwai kanin shi da yake bin Abdul Jabbar, mahaifinsu ta hana shi yaƙi, sai take cewa idan ya ci gaba da bin shi za ta tsine mishi. Sai ya ce kuma sai ya ci gaba da biyan shi a sirrance. Malam mai hukuncin sa?
Ba sinu ba ne, ilimi za a anta sai tsinuwa ne. Tsinuwa me zai yi?
Tsinuwa ba zai amfani ba.
Ba tsinuwa ba ne, hauka ne.
Na'am.
Akan kala in ka duba tabi'anmu na a nan arewa, matasa ba sa bi mutum shi wanda yake cikin baki da hayaniya, ko dan siyasa ne. In kana so ka samu jama'a yanzu ka tara drone ka zaki uban kowa, wala matasa za su faɗe na bi arwahi na umma hatina, za su iya fansa da rayuwarsu ka mutu su rayu. Ai Zakzaky ya taba zuwa nan, sarkin Kano ma canja hanya yi, zai zo nan da matasa ne zarata su ringa operation kafin ya wuce. Haka kawai saboda ya iya magana da zai faɗa ma jama'a, wannan zalimi ne, wannan dan banza ne, wannan kaza kaza ne, wannan hukuma hukuma ba. To irin waɗannan ne matasa sun gaji da hukuma, sun gaji da masu kuɗi, so suke a yi jihadi na son zuciya irin nasu. Saboda ba zancen tsinuwa ba ne, in an tsina an ba daidai ba, a samu ilimi a waye masa kai. Shi ya san me ake kira ne ma, tambayi shi ina son sa kan me, wani jini ake koya masa, sallah ko tauhidi ko zagi mutane ko cin mutunci mutane.
Zagi sahabbai da manzo Allah.
Ai ya jama'a, shi za fahimta da shi tunda bai san karatu, ya san karatu ma, ya san me yake yi ne, bai san karatu ba, bai san ma me yake. Mutum yana da hankali, mutum ya zauna ya ce kai da Muhammad ibn Abdulwahab da Ibn Baz da Usaimin ba wanda sai tattauna da shi. Ka sai ko ina shan ƙwaya ya kace abin da yake, ko babansa zai fada wannan magana.
Gaskiya.
Saboda yaran ba san me ake yi ba, lallai shi za a fahimci wani abu. Allah ya samu dace, kara ne masa.
Amin amin. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, ina wuni?
Barka barka zuwa Africa TV 3. Wace ce akan layi?
Maman Sultan ne daga Kano.
Maman Sultan, me tambayan ki?
Tambaya ta shine wai shafa'i da wuturi.
Na'am.
Wannan kan me yake da suna
Rakatai alfajr?
A'a, bayan Ramadan Shawwal, sita Shawwal.
Shit Shawwal, na'am.
Yawwa, wai sita Shawwal idan yanzu mace tana da ramuko guda shida.
Na'am.
Kuma tana da niyya tana so ta yi sita Shawwal.
Na'am.
Wai za ta yi niyya guda biyu? Sai ta yi azumi guda shida kawai a matsayin sita Shawwal da kuma ramukonta?
To za ki ji bayani insha Allah.
Yawwa, sannan kuma na biyu,
Na'am.
ina gaishe da malam, ina masa fatan alheri.
To Allah ya saka alkhairi mal.
Amin.
Ubangiji Allah ya ƙara masa nisan kwana da imani.
Amin amin ya Allah.
Na gode ke ma, Allah maki albarka.
Sannan ina so in san malam wani yare ne?
To malama, me alaka wannan da shirin?
Za a gaya maki.
A'a, yanayin Hausa shi ne wasu su ce Berebe, wasu su ce ɗan Kano, shi ne dai kawai nake so na sani.
To za ki ji bayani insha Allah.
Za ki ji insha Allah. Allah ya maki albarka.
Yawwa, to Allah ya tashe mu lafiya.
Mun gode.
Amin amin. Na malam, tambayar ta na bayan Allah tana magana akan sit Shawwal. Cewa an ce mutum mata da suke da ramuko za su iya haɗa niyya biyu, da ramuko da kuma sit Shawwal haɗe.
A'a, ba haka ake yi ba.
Na'am.
Shi sittu Shawwal daban na ibada ne, ba hada shi da ba magiya.
Na'am.
Shi farilla gwamnati ne, ba hada shi da komai, ba idafa kan Ramadan.
Na'am.
Ramadan gwamnati ne, ba hada niyya da wani. Sannan na Aisha tana sittu shawara mato ta rama wancan a azuminta a cikin watan Shawwal, a cikin watan Shaban.
Ramukon nata eh. Kenan malam, mutum mata za su iya yin sit Shawwal kenan, su yi sit Shawwal sai daga baya su yi ramukon.
Wannan shine raji duk wanda yake babatu a gidan nubuwa ne fa. Na Aisha tana sittu Shawwal, shi ta bari ramu azumi, shi ta rama shi a watan Shaban. Iyaka kenan.
Gaskiya ne.
Ina fatan gane.
Na'am.
To wanda kuma take tambaya yanzu, ai na yi Program a BBC. Na faɗa waye ni.
Na'am.
Na faɗa wace kabila ne. Na faɗa matsayin kakana har guda biyar. Da malaman na yi karatu ta koma Allah ya mata albarka daidai ne. Allah ya samu gama.
Insha Allah.
Ina nan a BBC har yanzu suna sake shi.
Eh, gaskiya ne. Assalamu alaikum rahmatullah.
Amma alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV 3.
Hello?
Barka ne, wane ne akan layi?
Hello?
Malam, rage sautin talabijin ɗinka ka dinga ji mu ta waya.
Hello? Abi.
Ah, malam, ana cewa lokacin shirya zo ƙarshe.
Ko saura da ya kar ku zama zalimai ba. Ba zai ya saura ba su ba.
Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka zuwa Africa TV 3.
Yawa, barka, ya kuke aiki?
Alhamdulillah, wane ne akan layi?
Eh, kana magana da Yasali Shehu ne.
Malam, ya tambayan ka?
Eh, tambaya ta da nake so guda ɗaya ce ne zuwa biyu.
Na'am.
Hello?
Na'am, na ɗaya, bismillah.
Yawa, tambaya ta farko shine nan akan sallar istihara yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da ita.
Na'am.
Eh, tambaya ta biyu.
Na'am.
Ina son ƙarin bayani akan falalar azumin Litinin da Alhamis.
Sai za ka ji bayani insha Allah.
Eh. To ai lokaci ya ƙurshe ka ajiye wannan tambayoyin insha Allah.
Insha Allah. Eh, za malam gobe insha Allah za mu fara tambayoyin ka bi Allah ta'ala.
Za a fara tambayoyin ka tuna sha yi saboda lokaci ba zai karɓe mu ba.
Insha Allah. Gobe da tambayoyin za mu fara Allah saka alkhairi, ma Allah mai da ku gida lafiya.
Insha Allah, in Allah ya tashe mu lafiya. Amin, amin.
Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah tara mu baki ɗaya a ladan, ya kare mu, ya amintar da mu baki ɗaya, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. Amma da abokan aiki na suka tana gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci.